Kasuwanci na littafi na 29. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da malam suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kasuwanci na littafi na 29, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 28, mun dakata ne daidai inda Mina ce zaune saman sofa tana shan ice cream ɗinta tana kallon American film a TV. Amir ya shigo ya zauna gefenta, shi ma sanye da riga mai gajeren hannu da tirikwata, sai kamshi yake yi. Ya ce, "Sammin na sha ice cream ɗin kinji? Dazun ya ayyan ma ya kawo mana ma da yawa yana fridge kaji. Ba na iya sha ne ni, ba na iya shanye guda ɗaya. Kawai dai in za ki bani, ki bani naki." Mina ta turo baki gaba ta ce ɗebo a ɗan kaɗan a cokali ta ce, "Gashi, duk za ka bi ka rage min ƙarfinsa. Ungo karɓi." Ya buɗe baki kuwa Mina ta zuba masa ya shanye, tana sha tana bashi, sai da suka shanye robar guda sannan Mina ta ce, "Ka ji daɗi, hankalinka ya kwanta, mun shanye da kai ko? To ƙaro wani mu shanye again. Au, dama kana iya sha da yawa dan kar ma na sha na jiki ka zo ma ka raba ni da shi ko?" Maisha ce ta cakare ta fito kamar za ta je dina. Minar kawai sai ta haɗe rai tam. Maisha ta ce, "Sista, zan je wurin Yarima, yana falon baki." Mina sai a lokacin mata su kiranta ta ce, "To maza a yi sauri a dawo lafiya, a gaishe shi." Me Minar ke nufi da fushinta ne oho? Masu saurare, a littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yayin da ni ban gane ba, wannan magana ce ta manya, manya ke iya ganewa, don haka babu ruwana. To, don sanin me yake faruwa sai mu wuce kai tsaye a cikin littafi na 29 ɗin. Kallon fim ɗinsu suke yi sai kwatsam budurwar da saurayi suka fara kissing ɗin juna a haukace. Americans babu kunya, sai gashi ma ana tuɓe kaya za a fara. Mina duk kunya ya biya rufe ta, da sauri ma ta ɗauki remote za ta canza channel. Amir ya ce, "Menene haka?" Sai da kallo ya ɗauko daɗi. Ainihin shine ainihin fim ɗin. Sunan fim ɗin horror movie ne. Ki tsaya ki gani abin da zai faru mana. Mina ta ce, Ni ba iska ba ce, tana satar kallon TV kuma. Ta ce, "Haka kawai mu don Allah ka kawo remote na a canza ko wani haba don Allah mutum ma me mutum zai kalla ma anan?" Mina ta ji ana shiɗewa a TV, Amir ya ba da amanna yana kallo, ta ɗan kallo ta ɗauki kai, ta ɗan kalla ta ɗauki kai, haka dai take ta ce, "'Yan iska kawai." Sai ta ga masoya sun koma abin tsoro, dama horror film ne, sai suka koma faɗa da zaƙo-zaƙon haƙora. Mace ta buɗe bakinta, oh, sai da Minar ma ta buga ƙara tare da faɗawa jikin Amir. Amir yana jin ta da munafuncinta. Sai ya ce, "Ai fim ɗin ne abin tsoronsa ya yi yawa wallahi, yanzu zaki gama sun koma kamar ma dujjal. An ce har mafarkin su ma ake ko na ga kina tsoro. Na gani a BBC wani horror rannan ma ana kallo a wani gida ya fito daga TV ya shiga jikin matar, kin san ma fa aljanu ne su ma." Mina ta ƙara ƙanƙame shi ta ɓoye fuskarta a jikinsa ta ƙi ɗagowa. Amir yana jin daɗi a ransa, a fili ya ci gaba da cewa, "Ai ba a barin irin ku suna kallon wannan, saboda ma idan ma suka gan ku yadda kika kalla suka haɗa ido da ke shi kenan suna iya faso tibin ma su zo wajen ku. Ni tsoro nake ji, jiya nake dan jiya miki, ki daina kallo, dan yanzu haka ma zan fita, sai ke ɗaya zan bari a nan, kuma ki sauri kar ki canza channel nan." Ya ɗauki remote ɗin ya canza channel, ya fara kamar ma zai miƙe, Mina ta riƙe shi kam ta makale a jikinsa tana roƙo kar ya tafi. Ya ce, "To sai dai ki ɗauko ice cream ɗin ki dinga bani a baki sai na zauna, idan ma ba haka ba to tafiya ta zan yi." Da sauri Mina ɗin ta ɗauko tare ta buɗe. "To bari na baka, idan Maisha ta dawo sai ka tafi kawai." Nan ta zauna damɓam tana bawa Amir ice cream akan cinyansa. Yana sha shi kuma yana latsa wayarsa, ya zama ɗan gata a ran sai ce, "Wallahi aure zan ci a yanya min kwanan nan ma na huta ne ma." To babbar magana. Amir yana tunanin ya zai ma shi ma yayi auren nan ya huta. Kwanciya yayi saman tirisita tare da jin jaririyar irin tunaninsa. Ya shiga nazari. Minan na gefensa ta gama bashi ice cream tana waya da ƙawarta ta school. Yawancin 'yan makarantar, musamman ma 'yan boarding school, idan ma suka haɗu da ƙawayensu zage-zage zaka ji yana tashi kawai, ana shegiya 'yar gari da sauransu. Yanzu Mina ita dai ta yi day school ne. Wannan irin abubuwan da suke nan bai zauna mata ba. Amir na gefe ya ɗaga waya shi ma yana lallatsawa, ita kuma tana yin waya da ƙawarta kamar yadda na faɗa. Tana ɗagawa Amir ya ji ƙawarta ɗuro ashar. Mina tana dariya ta ce, "Amma dai Allah ya tsine miki shegiya, ai ba da mutunci." Ƙawarta ce, "Don ubanki ki Hafsatu Salisu ciki ne da ita daga biki wallahi yarinyar nan." Mina ta ce, "Ke dan Allah ke Amai fa take yi. Mina ta ce, ai Hafsatu Salisu matsiyaciya ce, ai Allah ya yar iska a nan wajen. Kawar Mina ta ce, ke dan uwarki Aisha Balarabe, wai aure za ta yi shegiya. Mina ta ce, ai tsinanniya ce Aisha ta kirki, za mu je gidansu ai sun. Duk waya tasu a zage-zage ta ƙare har suka gama, wai nan hira suke ana ta sha, sai gulmar friends ake yi. Abin da 'yan mata ke yi kenan ai, abin in aka bi diddigin ƙawaye ana munafunci, wacce ta ci gaba ko baya, haka dai ake fama. Ta ci gaba da karatu ko kuma a duk dai an yi mata aure, daɗi take sha ko wahala, duk dai suna sani. Ya ta koma gidansu, ya aikin yake, ya abubuwan, sa ido dai a cikinsu ba a magana. Haka ma'aikata ma burinsu su ga ina abokiyar aikinsu take kwana, ya gidansu ko gidan mijinta, a yi ta gulmarta. Duk iyayenta dai ashe kaza kaza ne, a'a kaza da kaza, a'a tana da dalilin yinta, kai kun ga gidansu kuwa. To duk dai haka dai ake ta fama cikin rayuwa cikin su. Idan ma babu wata a kusa, sai a yi ta gulmar ta, ke ma kina tashi a yi taki gulmar, aikin kenan. Ya kamata a gyara, mutum ya ji dai da kansa ma, matsalarsa ma ta ishe shi a rayuwa, amma sai abin babu ruwanka da shi shine zaka shiga. Wannan abin bai dace ba, 'yan mata ku daina, babu kyau. Amir ya kalli Mina ne ya ce, yanzu wannan wayar taku menene sunanta, menene amfaninta, gulma ko zage-zage? Shiru Mina ta yi. Abun da kika koyo kenan a school ɗin taki, zagi da gulma? To ki daina, babu kyau. Ko ku yi ta zagin juna sannan da hirar wasu kuna zagi, wannan bai kamata ba, babu tarbiyya a ciki. Laso wani na miki wannan, idan yana na ƙara jin wannan zage-zagen, I am serious, sai na zane ki a gidan nan. Minat baki buɗe tana kallon sa da mamaki, yanda ya zage yake ta mata masifa, babu ji babu gani, tamkar wanda zai iya dukanta, kuma babu ma alamar wasa idonsa, har ma ta ji tsoro. Sai ta yi shiru. Lokacin mun zo sakowa, ni da Ayyan muka ji wayar da Mina ke yi har ma ta gama. Haka muna tsaye Amir ya fara mata faɗa. Na ji daɗi kuma ya birge ni. Yau na tabbatar Amir yana da hankali sosai kuma ya san me yake yi. Kuma na ƙara yadda da zancen Ayyan cewar Amir ya tuba, ya canza halayyarsa, saboda a ce da ne babu ruwansa. Ƙarasa saukowa muka yi, na ce, well done Amir, na gode. Haka ake so idan zama ya haɗa ka tare da mutum ya yi ba daidai ba, ka gaya masa gaskiya. Na gode. Ke kuma Minar, haka amma ta bamu tarbiya ko? Ni ban san ki da haka ba wallahi. Minar za ta yi magana na ce, dalla rufe min baki banza, ko kunya ma baki ji ba? Ayyan ya ce, to faɗan ayya isa ka ko ta ji ta daina ko kanwata? Minar ta ce eh. Zama Ayyan yayi tare da cewa, Minar, ku shirya, gobe akwai kamun amarya a gidan nan. Mina ta ce, wace Hanifa ce ko Sajida ko a cikin su Minal ce? Ayyan ya ce, my wife Mufida. Ta ce kamu take so a yi mata kamar kowace amarya. Mina ta ce taɓara ce kawai da samun waje. Kai ne ma kake biye mata ai. Ni ko na ce eh an ji ɗin, ina ruwanki? Mina ta ce wallahi ba wani kamo da za a yi miki, ya wuce ki sai kallo. Amira ce ina ruwanki? Maisha ta shiga ita ma tana dariya tare da cewa bata lokaci, bari dai haɗa da sunan baby, idan ma kin haihu a kama ki kawai. Haka duka suka yi ta yarda, suka dinga saka ta a dole suna mata dariya. Suka ci gaba da mata daliya abinsu, suna ta mata daliya. Ki yadda dole mufi sai haƙura na yi, na ce birthday ɗin ma fa na fasa shiryawa a gidan nan tunda dai suna ta mini daliya. Ayin ya ce to gobe ku shirya, akwai surprise a gidan nan na kuma gift ne na wife ɗina, amma kar wacce ta ce za ta ji tsoro. Muka ce to Allah ya kai mu. Washe gari mun gama shiri muna jiran surprise na Ayyan. Amir ya ce ba za a bar shi a baya ba shi ma. Ƙarfe 5 daidai sai ga Ayyan ya shigo tare da securities ɗauke da akwatuna. Ana shigowa da su sun fi guda 20. Baki muka buɗe muna kallo aka gama jere su kaf suka fita. Sallamar Yarima Bobo muka ji tare da mace dattijuwa a bayansa, amma ta rufe fuskanta da mayafi, sai dai da ganin ta hutu da jin daɗi ya ratsa ta. Gashi kafafuwanta da hannayenta duka muke gani, fara ce sol amma ba sorry, ba fara ce sol ba, amma kuma tana sheƙi. Wani lace ne a jikinta na alfarma, amma da gani ma ‘yar gayu ce, sai sheƙi take yi. Doktor ɗin da ke kula da amma kafin ta rasu muka gani. Uwa ta zauna ga kujera, cewar Ayyan. Mamaki ya rufe, wai uwarsa? To wai wace ce ne haka? Dattijuwar ce muka ji tana kuka, amma kamar ma mun san muryarta. A hankali ta buɗe mayafinta tare da cewa Mufida, Mufida ta zo nan Mufita. Minan Maisha, ni ce fa amman ku. Amma ce. Nan take muka kalle ta sosai, babu shakka amma ce, ta sha hutu. To ita bata rasu ba kenan?
Nan tsoro ya kama mu, na tashi da gudu ina fatalwa fatalwa, wayyo Allah, fatalwa fatalwa. Minal ma suka miƙe tare da rufe min baya, muka faɗa bedroom tare da ɓoyewa. Daga su Yarima har amma dariya suke, haka ma Amir duk da dai bai santa ba. Qur'ani na ɗauka, Mina ta ɗauki carbi, Maisha ta fara rabbana atina, muna ta yi kamar ma makarantar allo. Tafiya muka ji za a buɗe ƙofar da muka shigo, kawai muka ƙara bolum ɗin muryar mu muna yasin, Minan na la haula wala quwwata illa billah. Kowa dai da abin da yake furtawa. A yanne ya shigo aiko muka manne kan mu waje ɗaya, duka uku muka kama juna. Ya ce ba ku da hankali, wai an mata ku ce ba fa mutuwa ta yi ba fa, idan ma fatalwa ce ta ma za ku gan mu da ita? To dama ba mutuwa ta yi ba, Turai muka kai ta aka yi mata magani. Shine fa abin da nake ta cewa zan baki wannan wanda ya fi miki koma menene a rayuwa. Ita ce gift ɗin tawa, surprise ɗina kenan. Mufida ta ce ku ji haka kawai mun ga ƙawarta, mun ga gawarta kiri-kiri, ku ce wai waye waye, wallahi a'a, wallahi Allah bata mutu ba. Amma ce ku ce mu zo Yarima zai muku bayani, a'a ni wallahi ba mu yadda ba. Yana yi suna yi tamkar wasu masu faɗa. Da ƙyar dai a ya lallaɓa mu muka fito, amma sai ɓuya muka yi a bayansa, na manne fuskata a jikinsa. Minar kuma ta ja rigata ta riƙe ni, Maisha kuwa da tafin hannu ta rufe idon ta gabaki ɗaya ba ta kallon ko ina. Har falo muka zauna can nesa inda babu ruwanmu da amma. Amma mamaki take, ashe duk son da kake wa mutum ya mutu kana iya kuka, da a ce ma zai dawo kowa ma gudun shi zai yi, ba zai ma zauna da kai ba. Allah mai iko kenan. Muryar Yarima muka ji ya ce a buɗe taro da addu'a Amir. Amir ashe malam ne, yadda na ga dinga zazzaga addu'a ba a magana. Yarima ya ce Mufida ke ce babba, ya dace ki ba mu hankalinki. Alhamdulillah, kamar yadda kuka gani amma ce taku ba mutuwa ta yi ba. Kuna mamaki saboda kun ga gawarta a kwance ko? To wannan ba shirin kowa ba ne face nawa. Idan ma ba za ki manta ba, lokacin da aka yi auren ki da Ayyan ya tafi bai ƙara waiwayon ki ba. Ko gaisawa ma ba ku da shi ba ko? Kuma za ki tuna ma da kika ce masa amma ta rasu ko damuwa ma bai ba ko? Sannan na ce nan gaba idan ma kika ji rawar da na taka a auren ki da Ayyan har ma kyauta sai kin min ko? Na ce eh, an yi haka duka. Za ki tuna mai daɗin Ayyan ya faɗa miki cewar labarin ki da Ayyan ya bashi shine yasa ya ce dole sai ya aure ki ko? Na ce eh, an yi haka. To lokacin da Ayyan ya same ni da zancen, ni na ƙara cewa kin dace ko ya aure ki, ya ce shi dai bai yarda da tarbiyyar ki ba, kuma da alama ma kina da son kuɗi. Baki sani ba sai da muka dinga bibiyar rayuwarki, saboda ba auren mutum haka kawai shi yasa ma ake so har kullum a ce mutum ya zama nagari saboda irin wannan. Kuma alhamdulillah ba mu samu wani mummunan hali naki ba, sai wanda ma ba za a rasa ba, wanda kowanne ɗan adam ma yana da aibu ko ta yaya ne ma, ba zai yiwu a ce mutum ya cika 100% ba. Ke ba na ce eh ba, idan ma mun zo miki da zancen ba lalle ne ki yarda ba a wancan lokaci. Kuma lokacin kin kawo buƙatar taimako na aikin amma idan ma muka ce gashi gashi zaki ce ba dan Allah muka zo ba. Kuma lokacin Ayyan baya son wani auren, umarni kawai yake bi. Shine fa na ce mu bari sai mun kai mahaifiyarku asibiti, tunda gata nan ranga-ranga take, sai mu faɗa mata mu ji. Bayan an kai ta, likitan ya ce ku fita za a duba ta. Lokacin muna ofis ɗin a can ciki, a nan muka same ta da magana, ta yi farin ciki kuma ta yi na'am, amma ta ce mana ko da ta rasu ga amanar yaranta nan Ayyan ya riƙe su, kuma mun karɓa. Sai ta ce kina da wani hali ɗaya wanda ba ta son ki da shi, Ayyan ya yi ƙoƙari ya canza ki. Nan ta ce mana ke akwai son kuɗi, ba ta son abun ya yi nisa ya kai ga halaka, duk da cewa ta san talauci da nauyin da ke kanki ya sa wannan halin da kike da shi ya shige ki, shi ya sa ma ba mu ji komai ba. Ta ce amma ba za ki canza ba sai in kin san ba ta raye, sannan za ki ma yarda a yi auren. Nan ta shirya mana dabara. Amma ce ta yi magana ta ce ƙwarai mu fi da ni ce na shirya musu komai saboda ki fara koyon darasi a duniya, ki san cewa kuɗi ba shine komai ba, duk abin da Allah ya tsara shi zai faru. Sai ƙarfin addu'a kan sawa Allah, sai ƙarfin addu'a ka sanyawa Allah ya canza in ya so. Ina son ki fiye da komai a duniya, shi yasa ma na ce su ce miki an farke ni ba za a ɗinke ni ba sai kin yadda an yi auren. Na san wannan zai sa ki yadda a yi miki auren saboda Yarima ya bani labarin Ayyan kaf a asibitin, kuma na ji tausayinsa, na yadda yaron kirki ne zai iya riƙe min ke da amana, kuma na ji kina jin tsoronsa, shine ma ya da keki kika min ƙarya kika ce kwalbati kika faɗa, shine ya ɗauke ki ya hukunta ki, kika ce min kina gidan ƙawarki neman taimako saboda kar hankali na tashi.
To Mufi, kin yadda kuma kin yi abin da na ce nake zaton ki, wato dangina da dangin mahaifinki sun ɗaura miki aure, sun sani kuma makwabta ma sun sani. Alhamdulillah an baki sadaki, kin taho da burin amma da burin amman ɗinki dole ta tashi saboda tunaninki kuɗi da aikin asibiti shi zai sa na rayu ba Allah ba. Ya kika ji da kika ga ba su yi tasiri ba na rasu a lokacin? Kin ga hukuncin Allah kenan ko? Minar, baki manta ba na ce muku na ji a jikina ta haɗu da alkhairi kuma na bar muku wasiya ku bata ko? Mina ta ce eh, kuma mun faɗa mata. Ashe dama kin san komai, duk abin da kika faɗa kuma ya faru. Murmushi amma ta ce to lokacin da kuke kuka kuna suma, lokacin aka canza gawa ta wacce a asibitin, idan ba ku manta ba, doctor ne ya ɗauke ni tare da canza min ɗaki. Lokacin aka ɗauke ni aka kawo wata baiwar Allah wacce ta yi hatsari da daɗewa an rasa ma danginta, tana matuwari. Aka yi mata wanka tare da haɗa ta za a samu al'ummar musulmai su sallace ta kai ta makwancinta. Dangina da na babanku duk sun san ban mutu ba, kawai kallon ku suke yi a ɓoye yari mai sanar musu, amma ba su san dalili ba. Shi yasa kuka kalli ba su wani damuwa ba, suna ta harkokinsu. Na ce ƙware kuwa an yi haka. Shi yasa ma aka hana ku ku buɗe gawar lokacin da za a kai ta, kuna ta ihu kuna ta kuka. Lokacin ni kuwa tuni ma an yi min biza, ina kukan rabuwa da ku ne kuma cike da tsoro ma kar na mutu da gaske. Ayan da Yarima ne suka kai ni US, a can aka yi mini aiki da komai na warke. Na so na zo na gan ku amma Ayan ya ce min ba ku shirya ba. Kina nan da son kuɗinki, ina jira tukunna har sai rayuwarki ta sauya. Ayyan ne ya karɓe zancen da cewa shine dalilin da ya sama kika ga na daɗe ma ban zo wajen ku ba, kina amarya. Ina US sai da amman ta samu sauƙi muka dawo ni da Yarima. Lokacin baki gama da na zo ba, bana baki ko da kwandala, kuma ko sisi ban taɓa baki ba, komai bana yi miki. Lokacin kuma tunaninki ina za ki samu kuɗi na kasuwanci, ni kuma na nuna miki na fi ki wayo, na hana ki sisi. Sannan da na kai ki gidana na baku abinci garau garau, amma ce ta ce na yi miki haka za ki ƙara hankali. Tun kina tunanin ma zan saka ki, zan baki kuɗi, zan saka ki cikin jin daɗi, sai kika ji shiru. Abin da kika ce na baki shi nake baki, bana bari. Sai da naga kin fara gane gaskiya sannan na fara sakar miki, sai na ga ma kawai baki ma san menene kuɗi ba, saboda 2,000 a wajen ki kuɗi ce. Na yi ta miki gwaje-gwaje da dama ba kya ganewa. Yanzu ma amma ce ta ce ta gaji, ta san ma ƴarta ta fara hankali, ta girma, ta haƙura, gwara ma ta dawo ta ganku. Kuma da baki hankali kika canza ba, da ba za ki ganta yanzu ba. Yarima ne ma ya yi ƙarfin shirya komai, kuma shi ke yawan zuwa wurin amma a US. Shi ya sa ma nan muka je tare ma har ma kika yi fushi da ni, dole ma na dawo babu shiri. Ga ta nan amma ta ga ina son ta da yawa, sai gara ne ma take na zama mijinta ce. Dariya amman ta yi tare da cewa Allah kyauta a yau. Yarima na dariya. Amir kuwa sai yanzu ma ya fahimci komai, ya ce amma sannu da zuwa, ni kozin ɗin Ayyan ne, ga minan nan a raina ta raina ni gaba ɗaya, kullum sai ta zage ni a gidan nan. Dariya aka yi gaba ɗaya amma banda ni wacce nake hawayen bakin ciki. Sam ni abin da amman ta yi na jawo shi gaskiya kuma bata kyauta ba. Akan wannan ta iya sawa aka shirya ta rasu. Jibi fa irin kukan da muka yi da halin da muka shiga na rashin ta. Yanzu ba za ta iya yi min faɗa na canza ba, kawai sai ta yi mana haka. Yau gashi ma har Mina ta yi kandi, ta fi shekara ɗaya, kuma ta san Ayyan a lokacin ma ba so na yake ba, dan ma tana tunani nagari ne dai kawai sai ta yadda ne wannan aure da wuri. To gashi ni har ma na fi son sa, kuma har ma Ayyan ya rufe ni shi da Yarima. Gaskiya amma bata kyauta mana ba, ni ban ma ga amfanin haka ba, amma wata zuciyar ta raina, wata zuciyar a raina tana ta sanar min fa ai na shiryo kuma na yi hankali. Sau nawa ma amma na min faɗa na daina abin da nake, amma na ƙi ji. To kuma idan ma na so kuɗin ai duk ma a kansu ne, tunda ma su nake wa komai, don su nake yi, sai kuma a ga laifina. Ai kowa da halinsa ko? Ya amman ma za ta yi da mutanen unguwa fa wanda suka santa, lalle ma za a dinga fella guduwa kuwa, wallahi duk wanda ya ganta guduwa zai, ba wanda zai tsaya. Minar kuwa da Ma'isha duk ma sun tafi ma duniyan tunani, sai tunani suke ta yi.
Makale a jikin Amma suna ta murna, suna jin daɗi, suna tunanin lokacin da abubuwan ya faru a baya. Abubuwa sun faffalu a baya. Amir ma ya ce shi ma Allah sai ta sa masa albarka tunda dai ita uwa ce. Haka dai ta shafa kansa ta ce Allah ma albarka, amma kuma Amma hankalinta baya jikinta, ya ma tashi matuƙa. Hankalinta na kaina wacce ta fi so ma a duniya, ganin ina kuka na ƙi kula ta. Kamata ya yi a ce ni ta fara shafawa kai ba wasu ba. A yamma hankalin shi ya koma kaina, yar gul ɗinsa na kuka, kyautarsa bata birge ni ba kenan wato ko. Amma ce ta so ta ce zo zo mu fida ta, zo ko zo kin ji. Ta miƙe za ta zo jina, da sauri na miƙe tsaye tare da bin hanyar wani bedroom wanda nake so na ɗauka cewar nawa ne. Ɗakin da na ɗauka na ce shine nawa ni kaɗai, a sama kusa da na Ayyan da muke kwana. Nan na shiga kawai na yi kwanciya ta a saman bed. Da sauri Ayyan ya biyo bayana, amma na sawa ƙofar ki ko waye gaskiya zai iya jin babu daɗi idan ma aka yi masa haka. Mufi tana da gaskiya cewar Ayyan a ransa. Magiya da lallashi ba wanda ma bai min ba, na ƙi na yi magana. Haka Amman ta zo da kanta ta yi na ƙi. Su Minan ma, Yarima da Amir duk sun yi sun yi sun haƙura. Ayyan ya ce su je kawai zan huce ne. Suna falo suna ta hira har Amman ina jiyo hayaniyarsu, suka ci suka sha. Amma kuwa Ayyan cewa yayi ta hau sama ta zaɓi ɗaki ko a bata fat guda, ta ce a'a, ɗakin su Mina za su dinga kwana suna hira da yaranta kafin ma ta koma gida can tsohuwar unguwarmu. Yarima ya ce amma Ayyan ya yi miki magani kin warke, ni kuma ai na siya miki gida haɗaɗɗe ciki zaki koma. Amma har da kuka su Mina sai godiya suke masa. Amir ya ce to ni kuma mota zan sayi mata insha Allah. Mamaki Amman take har ni kaina da nake alaɓe ina jin su hirar su. Allah haka yake ikonsa, ka gama shan wahalar duniya ba sai ka kalli Allah ya yanka ya baka. Allah sarki, haka rayuwa take. Sun ji lallai kan dama haka rayuwa take, ba lallai ɗanka ne zai zama sanadiyan jin daɗinka a rayuwa ba. Wani lokacin Allah ne kaɗai ya bar ma kansa sani dalilin waɗanda zaka ji daɗi a duniya. Amma duk wannan baya gaban Amma, hankalinta yana kaina da na kula ta. Haka a suka tafi tare da su Mina ta yi wanka tare da shirin baccinta, su ma haka sai suka ci gaba da hirarsu suna ta bata labari na da abubuwan da suka faru bayan bata nan da halayyar 'yan gidan su Ayyan da dai sauransu. Da ƙyar dai Amman ta iya bacci saboda tunani na ƙi ma sauraron ta, na kasa yi mata uzuri kuma dan ni ta yi hakan dan rayuwata ta inganta, amma na kasa fahimtar me take nufi. Kuka nake ta yi a ɗaki, ni an tozarta ni a gaban kowa, an ce ina da son kuɗi, har uwata ma ta yi ƙaryar mutuwa saboda ni. Kuka nake sosai, Ayyan yana jikin ƙofa, yayi yayi na fito mu kwanta, na ƙi yadda. Shi kuma ba zai iya bacci ba babu ni ba, ya riga da ya saba. Kukan nawa ne yana ƙona masa rai. Tun yana roƙona na fito mu kwanta har ma ya haƙura ya je kwanta, amma kasa bacci yayi gaba ɗaya, ya shiga damuwa sai tsaki da juye-juye yake, ya ma rasa ya zai ya iya yin bacci. Tare da ina jin sa a kwance. Bai ƙara sanin lallai ashe yana sona kamar ransa ba sai yau. Ko bai yi komai ba a ce yana gani na a kusa da shi, ai hakan ma ni'ima ce. Cikin dare wurin ƙarfe 1 ya ƙara zuwa ya roƙe ni na buɗe masa, ko ba zan je wajensa ba ma na buɗe masa. Na ci gaba da bacci ina jinsa har ma ya gaje ya tafi. Ƙarfe 2 ya ƙara dawowa wai don Allah to na buɗe ya bani abinci na ci, tun da dai ban ci komai ba tun rana. Nan ma na ƙi kula shi, sai ma bacci na da na ci gaba dai. Haka ya kusan kwana a hanyar ɗakina da ɗakinsa, sai da ya yi sallar asuba sannan bacci ya ɗauke shi cike da ɓacin raina. Washe gari har Amman suka shiga kicin suka shirya abinci ana ta harka, ba Ayyan ba, shi yana baccin gajiya shi bai tashi ba. Ni kuma na ƙi fitowa na yi wanka, na koma da komai yunwa na kwakulata, amma haka na haƙura na ƙi fitowa ko kaɗan. Sai ma haka suka haƙura suka yi breakfast har Amir. Misalin ƙarfe 12 Ayyan ya sha wanka da red ɗakin da nake yi nufa cike ma da hasala ya ce buɗe ƙofar nan ko na buɗe da kaina yanzu kafin in irga uku. Tsoro da tausayinsa na je sun bi sun haɗu mini sun zama min abu ɗaya. Na tabbata ko kansa ba zai wa haka ba. Ina fushi kamar ma zan fashe, na turo baki na buɗe ƙofar. Shigowa yayi da sauri ya rungume ni a jikinsa yana why why baby na, me yasa haka? Zaki gagara fahimtar mu, me ya faru? Idan ma laifi ne ai hakan aka yi, haƙuri zaki eh, amma dan Allah ki kula, ki kula kowa har Amman ma.
Ba kya son ta ji sanyi a ranta ne? Baki ga fa yadda ta damu ba, sai zancen ki take min kullum, bata da burin da ya wuce Mufidanta. Ranar ma fa da kika dame ni, ko da budurwa nake waya fa nace miki wata ce yar US, amma ce fa kuma lafiyar ki ma ta tambaya a lokacin. Dan Allah ki haƙuri, ko abinci ki ci, kalli fa duk har kin rame dan Allah. Ina jikinsa yana ta lallashi na, ina shekar kuka har na shagwaba ya fara. Ya ce ni Allah ba zan ma je wajen ba, na ma fasa fita tun da dai ta yi min haka, kawai ta tafi. Ashe tana raye kuma ko kuka zo kuka ɓoye min, wallahi ni a'a dole ne ma raina ya ɓaci. To okay, to na ji ya isa haka kukan, zauna, bari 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 na zo na kame ki abinci ki ci, kin ji Mufidan amma yauwa mofin amma. Na ce Allah ni ba tata bace, ka daina, ni kan a'a da ce Mufidan amma. A raina mamaki nake, wai Ayyan ke nuna min so haka, ashe ma yana so na haka. Har tsalle na yi da birgima a saman bed saboda murna, Ayyan na sona da yawa, ni ma Ayyan ya fara sona, wayyo Allah daɗi kashe ni. Amma ya fara gaisarwa cike da girmamawa, su Mina suka gaishe shi yana tsokanan su, sun samu amma sun manta da kowa a gida. Amma ce ta ce ina mutum ne? Ya ce da ƙyar dai ta yadda za ta ci abinci, sai yanzu ma ta buɗe ƙofar da ƙyar, sai da na sha fama tun jiya fa nake abu ɗaya. Farin ciki amma ta lallai ma Ayyan yana son yarta sosai kuma yana ma kula da ita, ta ga zahiri a jikinmu kuma su Minar ma sun bata labari. Abincin Mina ta haɗa masa a tire ta bawa Ayyan. Amma ta ce na san halin abata, kawai dai zuciya ke binta, a hankali ma za su same ni. Ayyan ya ce to ya nufo ɗakina. Sai da ya sha ta fama kafin ma na ci abincin, sai da kansa ya shiga bani a baki shi ma yana ci. Da ƙyar dai na karɓa, sai ya ce don Allah ki haɗe please, sannan zan haɗe. In na yi abu sai ya roƙe ni na yi, idan dai ya takura min na fashe masa da kuka. Bayan ma mun koshi na ce to sai dai ya fitar min a ɗaki, ni kan ba zan zauna da shi ba. Ya ce kai sweetheart, ki bari mana, ko hira ne mu ɗanyi na ji daɗi, kin ga ce fa ko bacci ma ban iya yi ba da ƙyar fa saboda ba kya kusa da ni. Na ce ni babu ruwa na, ka tafi kawai ko na bar maka ɗakin kawai. Haka dai ya haƙura ba dan ya so ba ya fita. Na ji tausayinsa sai na ce dawo to ka kwanta, amma awa 2 kawai za ka yi ka tafi. Babu musu kuma ya na nuna masa bai tare da cewa kwanta to zan taya ka baccin. Daɗi ya lulluɓe shi, ni ma haka dai saboda na yi missing ɗinsa sosai, so nake ma na ɗan ji ɗumin. Ki na sa wa ƙofar sannan na kwanta a gefensa ina ta kunkuni, jikinsa ya jawo ni yana aiki lallashi na, yana so ma ya ɗan yi ɗan abun nan ɗin nan, amma dai abun nan ɗin amma ya san ma ba zan yarda ba, fushi nake da su, gwara ba ya lallaba ni haka kan ka ce ma bacci ya kwashe mu. Muna makale da juna, dama baccin bai ishe mu ba. Amma duk ta bi ta matsu ta bar gidan saboda kunya take ji zama gidan yarta, jira ma take Rima ma ya zo ya canza mata gida. Amir har sun saba ma da amma kamar ma ummansa haka yake ji da ita, dan yana matuƙar ji da ita sosai. Kwanan amma 3 a gidan nan ban kula ta ba, ko ganin ta ba ta ƙara, ko ganina ba ta ƙara yi ba tun zuwan farko. A yamma ba na sakar masa fuska, ba na bari ma ya raɓe ni. Tun nan ma da na ce zan taya shi bacci ban ƙara bari ma ya sa ko da yatsansa a jikina ba. Ya shiga damuwa har ramewa yayi, kuma duk lokacin ma fa da muka haɗu ma fa ban bashi abun ba. Amma kuwa har ma da na yi sanda na yi da na sani, ai amma ma har da na sani take da bata shirya hakan ba, da ma ta bar ni da halina. Yarima ya ce su yi haƙuri zan sauko ne. Amma ta ce tun da dai ta huta a kai ta gidanta tare da su Minar gaba ɗaya. Ayin ya ce ai shi bai yadda ba, ba za a ɗauke masa su Minar ba, a awan layi sun saba. Amir ma ya ce gaskiya ba su yarda ba. Amma da ƙyar ta lallaɓa su tare da ganar da su har suka haƙura. Ayyan ya ce mufi mufi fa ai dole a tambaye ta. Amma ta ce ƙyale ta babu komai, ita ma za ta zo da kanta ne ta neme mu. Yarima suna zaune su Minar murna kawai suke da zumuɗi, ko ta kaina ma ba sa bi. Suka tattara ya nasu ya nasu kaf suka shirya a mota, sannan Ayyan ya raka sojina wai za su bi amma su wani. Ai da na ji za su bi amma wani baƙin ciki ne ya dira min daga sama. Mun saba da rayuwa tare da 'yan uwana, kullum muna tare, ina ganin su ina jin daɗi, muna abubuwan mu saboda jin daɗi, kullum da komai tare muke da su. Minan na zo gidan miji ban ma san zafin rabuwa da 'yan uwa ba sai yanzu. Gashi mun ƙara shakuwa sosai, tare muke kashewa mu rufe tare, su bani shawara na ba su, Su ne suke taya ni ayyuka da komai, babu ruwana da wasu masu aiki sai masu wanki da gyaran kamfan. Nan take na kalle su kawai na fashe da kuka, na ci gaba da kuka. Su ma suka rushe da kukan suna bani haƙuri. Na ce Minar kuma yanzu shikenan ma kun tafi, ni kaɗai ma za ku bari a gidan nan, shikenan. Ai sai ku bari ma sai nan da 'yan kwanaki sai ku bi bayan amman, amma babu komai, ku je, rayuwa ce. Ita amma ai ta saba ma da zama babu mu, ta saba da rayuwa ita kaɗai, shine ma yanzu daga zuwan ta ma za ku ma manta da ni ku bi bayan ta ko? To shikenan babu damuwa, ai rayuwa ce. Lallai kan. Mina ta ce gani fa muke idan ma mun barta ma ba za ta ji daɗi ita ɗaya ba. Eh, amma ni kuma fa kun yi tunani haka ko? Ku ba ku tuna ni kuma ina zan shiga ba ko? Ni kan na ga dama ma na mutu ko? Ita da ta yi tafiyar ta muke tunanin ba ta raye, mun ma haƙura, mun haƙura da ita. Shine yanzu wato don ta zo za ku fita, shikenan kun bar ni ko? Shikenan mun fasa ma binta, bari ma Musa. Tunda dai shikenan mun fasa binta, ki kwantar da hankalinki sister. Tunda kika ƙi yarda shikenan. Ai da sauri su Minan suka fita suka sanarwa da Ama. Dariya ta ce da gaskiyarta lalle mu fida na yadda ta zama babba ta ƙara hankali, ku je ku dawo da kayanku, ni zan tafi, ku ba ta haƙuri, daga baya sai ku zo ku yi ni. Kun ji ko? Haka dai suka dawo da komai nasu inda yake. Amir ya fi kowa murna, ayyan ma ya ji daɗi da basu tafi ba, saboda ya san an bar baya da ƙura inda har suka tafi shi zai sha wahala da ni kafin na wuce. Maisha ta da ta ce amma sun tafi da Yarima sisa, ga mu nan mun dawo mukan. Good for you. Na ce kawai, sannan na juya na kwanciya ta. Bayan sati ɗaya da dawowar amma, Yarima ne ke ɗawainiya da ita tare da Amir, su suka kai ta danginta can kawai tare da mai har ma Maiduguri. Duk sun yi murna tare ta yi musu bajinta, ta dawo katon gidan da Yarima ya siya mata na alfarma. Ga 'yan aiki mata da tijai masu ƙwari har biyu aka kawo, da mai gadi namiji babba mai kyau, ina nufin mai ƙarfi kenan. Gidan babu abin da babu na kayan alatu da ci da sha. Haka ta zauna a danginta, ina nufin a gidanta. Yarima ya kai Maisha da Mina sau biyu sun mata yini guda. Ni kuwa babu ruwa na, fushi nake da kowa, bana kula kowa sai Amir. Haka ayyan ma kullum da sha'awar sa yake kwana yake tashi, amma bana bashi abun, bana kula shi, babu wanda bai yi da ni ba ma, ko da ya dan samu ya dan samu yadda dan abun nan, amma na ke lallashi da lallami da bibiya ba wanda baya min, babu adadi yayi mini. Har Amir ya sa ya bani haƙuri na ji. Yarima ya ce babu ruwansa, sai dariya yake wa Ayyan yadda duk ya bai fita daga hayyacinsa. Ya rame kullum tunani da damuwa yake, har ma kasa jurewa ya sanarwa daɗi wai idan na zo gaishe shi ya bani haƙuri ya lallaɓe ni. Dadi ya ce babu ruwansa, ya kula da matarsa, kowa ma haka yake haƙuri da mata, don wallahi tallahi in suka juya sai dai kai haƙuri. Ni kaina tausayin Ayyan nake ji sosai, ganin halin da damuwar da yake ciki, kuma ma shi yake kula da ni, ganin na ƙi na ci komai na ƙoshi. Don duk abin da na ci taɓawa kawai nake, duk yadda na kai ga ci na haka nake haƙura. Amma babu ruwana da shi kuma ba wai don bana son sa ba, a'a, kawai dai ni kuma ina jin tausayin shi, amma kawai dai ni ina jin babu daɗi ne abin da suka min, ai rashin adalci ne wannan. Sati gudan da muka yi bana kula Ayyan, kullum gyaran jikina nake tare da shan tsumi na masu inganci. Ina gyaran jikina wanda maman Sayya ƙawata ta koya min haɗawa da kaina. Maza irin su Ayyan sai da gyara sosai, don dai in ba haka ba kan akwai damuwa. Na yi mamaki ma da na ga yana iya daurewa, amma na san a wahala yake kawai na rashi na. Minan ma duk sun bi sun fahimci yadda yanzu bana kula Ayyan, yana cikin damuwa sosai. Zuwa wajena suka yi tare da yi min nasiha sosai, babu laifi kuma ta shige ni, sun tunatar da ni ina cikin fushin Allah da mala'iku. Bayan sun tafi sun bar ni ne. Bayan sun tafi ɗakin Ayyan amma baya nan. Gyaran ɗaki ne sosai tare da toilet. Haka gaba ɗaya fat ɗinmu sai da na gyara shi neat sannan na sauka ƙasa. Amir da su Mina sai murna suke, da alama ma na daina fushin. Da kaina na shirya girki na mai shegen daɗi, pounded yam da egusi soup, sai farfesun kaji na yi tare da shirya lemuka kala biyu. Na gama komai, na kwashi na Ayyan a flask na alfarma na kai tare da shiryawa a bedroom ɗinsa. Lemuka ne kawai na bar su a firij, sai ya dawo ne zan kai masa lemuka ɗin. To wannan shine Ayiriri kenan nanaye. Kamar yadda kuka saurari wannan labarin na ya ma sunan labarin na mamanta, Sana'ata. To wannan labarin Sana'ata, a daidai wannan gabar da na dakata ba komai ba, karki danna min stop, don wallahi in ina magana kika danna ne na stop to zan yi fushi.
A to dama daga zaran ka kalli gida ya yi ni da ya yi kyalkyalkyal. In kai namiji ne kake saurare na, to ka gane lokacin oganniyarka ta zama neat, ba ta fushi da kai. Daga lokacin da ka kalli cokali da ludayi a tsakiyar gida kuma, to ka san cewa akwai damuwa. Saboda haka in dai har ka san da ba haka kake gani ba, daga lokacin da ka fara ganin haka, an yi haka dan a kuntata ma ne, tun da kai ma ka kuntata. Ke kuma mai kuntatawa, in kin saba bari, to kar ki ɗauki wannan hanya, dan wallahi tallahi kika ɗauki ta wannan hanya za a dinga yin shot da kujerun. Saboda haka duka duka a nan na dakata, masu saurare, sai mun haɗa littafi na 30 daidai don jin yadda za ta kasance.